So tari da ko sannan na taɓa gaya ma da mun kai ninci 'yan kasuwan ma muna da dogon guri a rayuwarmu. Daga zarar mutum ya ji abu ya ƙara kuɗi, shi ko yana da wanda wai ba tsada a gare ba, wasu ma da tsadar guri ne zai siye su dan dai al'umma su shiga wani hali. Kaga wanga matsalolin, mu ma muna da matsalolin, kawai dai mu gyara, Allah ka mana sauƙi. Ina da saƙo zuwa ga 'yan kasuwa baki ɗaya, su kasance mutane masu haƙuri da juriya da duk wani abubuwan da za su gani a rayuwa su yi haƙuri, ko mai wucewa ne.
To jama'a, barka da wannan lokacin da kuma kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhar TV. Shamsu Sa'ad Baban Salim mai abinci wanda muka samu kasancewa da shi a cikin wannan shirin, ga kuma yadda tattaunawar mu da shi ta kasance.
To ni dai saƙo na ga 'yan uwa, Allah ka hore muku abin sayan rago, wanda bai da wanda adda kuma Allah ya ƙara mai. Mu ma Allah ƙara sanya mu kasuwancin mu albarka, ka ƙara wadata mu, ka ba mu wadatar zuci. Shi ya babban saƙo na ga al'umma 'yan uwana na jiha da kewayen ta gabaki ɗaya.
Malam Shamsu, duba da yanayin sana'ar abinci ana tafiya hutu idan aka zo ga irin bukukuwan salloli. Kamar yaushe ne za ku tafi hutun bikin sallah, kuma yaushe ne za a dawo, ko ba za a je ba ma?
A muna zuwa hutun rabin hutun, za mu je hutun rabin lokaci, kwana guda hutu. Ai da an yi sallah yau mun kai hutu, gobe an kai hutu, ai hutu ya ƙare mu gare mu, tunda abinci na nema ne aka yi. Ran sallah ɗina za ka ga dai ƙila ko ina an sa an yi abinci, amma daga ran 1 ga sallah, 2 ga sallah, dole za mu dawo hutu. Mu muna nan dawowa insha Allahu.
Malam Shamsu, yanayin kasuwanci da yake zuwa a halin yanzu, akwai wasu 'yan ƙalubalen da ba za a rasa ba a fannin kasuwanci.
To ƙalubale dai yanzu wanda muka fuskanta, tsadar kayan miya na farko. A jima abinci shi daban. Tsadar kayan miya, ƙalubale inda muka fuskanta kenan na tsadar kayan miya. Sai kaga kayan miya ba su kai ba su kawo ba. Abubuwan ma yanzu da yawa za ka ga wasu wuraren abincin su ma ya canza daɗi, saboda ba kayan miyan da muka sayi ba za mu yi ta muka ce mu sai kayan miya mu yi miyan nan yadda ya kamata. Ba a hita, dole 'yan dubarori ɗaya na aka yi.
Malam Shamsu, fannin tsadar rayuwa ɗin ga, wane kira ake da shi ga mahukunta da sauran 'yan kasuwa domin sassauto da abin, ganin cewar gwamnati ta yi sai da shinkafa kan farashi, wannan ya sa shinkafa da sauran kayayyaki suka ɗan rage a shekarar ta gabata?
To ai kai ina baka labari ba ma lehin ƙila gwamnati, 'yan kasuwan ma na da tasu matsaloli fa. So tari da ko sannan na taɓa gaya ma da mun kai ninci 'yan kasuwan ma muna da dogon guri a rayuwarmu. Daga zarar mutum ya ji abu ya ƙara kuɗi, shi ko yana da wanda wai ba tsada a gare ba, wasu ma da tsadar guri ne zai siye su dan dai al'umma su shiga wani hali. Kaga wanga matsalolin, mu ma muna da matsalolin, kawai dai mu gyara, Allah ka mana sauƙi. Ina da saƙo zuwa ga 'yan kasuwa baki ɗaya, su kasance mutane masu haƙuri da juriya da duk wani abubuwan da za su gani a rayuwa su yi haƙuri, ko mai wucewa ne. Ba wanda ya zama wani abu bai fuskanci ƙalubale ba, ko mai wucewa ne, a yi haƙuri, a sa haƙuri kan lamari, da an yi haƙuri in sha ma Allahu to za a ji daɗin rayuwar, komi zai zamo labari. Shi babban saƙona ga 'yan uwana 'yan kasuwa. To kira ga matasa su samu abin yi, su riƙe kasuwanci hannu biyu biyu biyu, kuma su ɗaukai da muhimmanci, ba wasa. Idan an ka ce kasuwanci, to kasuwanci na da wani abu. Kasuwanci na son a bashi kulawa. Menene kula? Ka fara kasuwanci, kada ka ce wai yau ka hito, gobe ba ka hito, ko gobe buki aka yi ko me aka yi, a'a. In ka ce kasuwanci za ka yi, to kana wurin nan na buƙatar kula kullum ka hito, in dai ba wani babban uzuri muhimmi ba, shi ɗai zai hana ka hitowa.
Malam Shamsu, a ɓangaren sana'ar abinci wanda kuke yi, ya jerin ababen da kuka fitar yanzu kuna saidawa?
Jerin abubuwan da muka fito muna sayarwa, ita dai masa dai. Eh, muna masa sallah, in mutum na so a mishi masa, za mu yi mishi masa ta bikin sallah. Eh, akwai irin su samolina, su dai abubuwa dai da duk abin da dai a abinci ana yi. Ina godiya ga 'yan uwana, kuma ina ba da haƙuri da duk wanda na taɓa wa laifi. Ka san duk wanda ya ce kasuwanci zai, to dole sai an mai kuma sai ya yi. To da Allah ina ba da haƙuri ga kwastomomi na wanda nawa ba daidai ba ya yafe mini.
Saboda rayuwar ba komai bace, wata ran sai labari. Wata mu mun zama marigaya. To da Allah ina roƙon kowa da kowa, duk wani taɓa laihi ya yahe mini. Kuma ina wa kowa fatan alkhairi, Allah mana jagora. Allah ƙara masanya makasuwancin mu albarka baki. So tari da ko sannan na taɓa gaya ma da mun kai.